Abin da ya sa na nemi mu zo nan mu ɗan yi shawarwari akan al'amarin nan, kuma kwana biyu ba mu fita location ba sakamakon wasu abubuwa da suka ɗan tsayar mana da al'amura. Yanzu kuma yana da kyau a ce mun fa fita, ko ba gaskiya ba? Mun kwana biyu a gida. Kuma abin ma dai da yake ɗan bamu tsaiko dama a yanci akan al'amarin kawai babbar jarumar da zamu nema akan tafiya. To gaskiya ran nan mun zauna da wata yarinya Fatima. To amma ita da muka tsaya kawai akan za ta yi shawara. Kuma idan ta yi shawara za ta zo ta gaya min me yake wakana, ko za ta kira ni a waya ko ta zo dai ta gaya min. To har yanzu dai gashi dai shiru. Amma fa yana da kyau a ce gaskiya mu tashi tsaye. Kun ga akwai abubuwan da suke yawan faruwa a gari, kuna ma ji, ba ma sai na faɗa muku ba. Yawanci za ku ji abin da ake faɗi a kanmu, ko ba gaskiya ba? Yana da kyau mu fito mu nuna duniya ga abin fa da yake faruwa. Wasu kallon da suke mana kawai cuɗanya muke yi tsakaninmu da mata al'amuran nan. Kuma al'amarin ba haka yake ba. Kawai rashin fahimta ne, ko? To ya kamata a ce mun bullo da wata hanya da za mu fahimtar da mutane kafin mu ga yadda muka dosa. Kuma sannan ga abin da muke yi, yadda kowa zai fahimci al'amarin nan a fayyace. Ina ganin hakan zai fi sauƙi. Amma menene shawarar ka, Abdul?
To, yanzu shawara ta wata kawai yanzu addu'a za mu ci gaba da al'amarin nan har Allah Ubangiji ya sa mutanen nan su gane. Ai in za ka duba, da ba haka ake ba, ko da yaushe ana da samun ci gaba. Mutanen da ba sa fahimta sai sun dawo suna ɗan fahimta. To a haka haka ana yi ana yi muna addu'a har Allah zai sa wata ran ma gaba ɗaya zo wannan mummunan kallon da ake mana babu shi.
Za su ji haka ne. Sannan ma ka ce da mu da
Ka san abin da yake ban mamaki? Mutane ba su gane wani abu daban ba. Ji, gani ya fi ji. Baka gani ba, ka je kana bayyana abin da ba gani ba. Bai kamata ba, saboda ta rayuwa wannan idan ba gani bai kamata ka dinga zuwa kana fitar da ka ce an yi kaza ba.
Haka ne, MD. Yanzu abin da nake so ai ku fahimta kenan. Abin da yasa na ce mu fito mu nuna duniya kenan ga abin da yake faruwa. A idan muka yi, ai gani za su yi, ko?
Gaskiya ne.
In ba su zo sun zauna da mu ba, amma idan muka yi, mun fito da wata hanya da za mu fuskantar da al'umma ga abin da yake faruwa. To yanzu abin da nake so gaskiya sai mun kokarta wajen fita location ɗinmu. Wannan shine fa abin da ya kamata. Ko ba gaskiya ba? Wannan shine abin da ya kamata mu yi.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu kawai lokaci ya kamata mu tsayar mu sa, sai mu zo mu fita ranar da ya kamata a fita.
Gaskiya ne wallahi.
Ko ba ya kuke gani?
Haka ake darakta.
Shikenan, kawai zaman da ya kamata mu yi kenan. Ba damuwa, inda mai uzuri kawai mu je yanzu mutum ya je ya yi uzurinsa. Idan ya so in za mu zo mu yi zaman shawarar ranar da ya kamata mu fita, to sai mu zo mu yi wannan. Ba matsala, shikenan. Na gode. Na gode, Abdul. Na gode. Allah gaida al'umma sosai. Na gode, na gode.
Wato MD, a rayuwar nan abin da yake ban mamaki shine yanayin yadda mutane suke yin magana akan abin da ba su da masaniya akai. Misali kamar harkar industries ɗin nan, harkar fim. Sai ka ji mutane suna ta yin maganganu akai. Misali kamar yadda za ka ga wai sai ka ji suna cewa wai idan an zo harkar fim cuɗanya ake tsakanin maza da mata, bayan lamarin ba haka yake ba.
Magana ka gaskiya ce, haka take.
So gaskiya iya tunani na dai MD, suna kamar ba a yi wa 'yan fim adalci.
Gaskiya ne Ahmed, maganar da ka faɗa haka take. Bai kamata a ce musulmi ya dinga magana akan abin da ba shi da ilimi akai ba.
Shi na gani.
Kuma mu musulmi ne. Ya kamata a ce Idan za mu yi magana, mu yi magana akan abin da muka san muke da ilimi akan shi.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba ka bane?
Gaskiya ne MD, gaskiya ne.
Kuma mu musulmi ne. Ya kamata a ce Idan za mu yi magana, mu yi magana akan abin da muka san muke da ilimi akan shi.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba ka bane?
Gaskiya ne MD, gaskiya ne. To wannan dai shine abin da yake faruwa. To Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gani.
Amin, amin. Allah ya sa ka shafa alkhairi.
Kawai Yau, na gode.
To, na gode.
Allah sauwaƙe. Ai mutum ku yi alƙawari da shi ƙarfe 9, ma wajen 10:30. Mutane suna da dama, ba san darajar alƙawari ba wallahi har yanzu. Yana da kyau in ka ɗauki alƙawari ka dinga cikawa. Ha ba da Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A yi haƙuri ba darakta, a yi haƙuri. Uzuri ne Allah ya ɗan riƙe ni, a yi haƙuri. Tuba nake.
Malam Abdullah, ba za a sa time da kai ƙarfe 9.
Yanzu fa wajen 10:30, wajen awa 1.5 ka ƙara mana.
Ni kaina na san na saba.
Yana da kyau a ce mu dinga sanin darajar alƙawari. Mu fa musulmai ne. Da ɗaukarsa da cika shi duk musulunci ne a wajenmu. Amma yanzu mun yi magana da kai, ka zo ka karya mana time ɗin da muka sa.
Ni kaina wallahi ban ji daɗin hakan ba, wani uzuri ne ya tare ni, darakta.
Yana da kyau dai gaskiya a gyara. A gyara, wannan ba halin mu ba ne. Da Allah a gyara. Yana da kyau dai gaskiya Abdul a gyara. Saboda next time zaman mu kai kasance a haka.
Ba komai, in Allah ya yarda zan ƙoƙari in gyara.
Shi kenan.
Ok darakta, in Allah ya yarda zan gyara. Daga yanzu duk lokacin da aka sa lokaci zan ƙoƙari in ga ina yawan cika shi. Saboda karya shi gaskiya ba wani abu ne mai kyau ba. In Allah ya yarda zan ƙoƙari na gyara.
Ka san dai wannan al'amuran namu sai muna tsari. To kuma idan dai za mu dinga tsari muna saba alƙawari, ba ta yadda za mu cimma manufa akan al'amuran. Yana da kyau idan muka yi tsari, in za mu yi zama ya zo mu yi zaman mu akan time. Hakan shine maslahar al'amuran mu. Wannan fa shine gaskiya al'amari.
Wannan gaskiya ne.
To kun ga alhamdulillah an cika alƙawari. Mun yi akan za mu zauna ƙarfe 10. Gashi yanzu 10 saura ma kwata muka halarci taron nan. Dama yana da kyau cika alƙawari. Yana da kyau ma a ce ranar da za mu fita aiki, yanda muka fito haka ɗin nan da akan time, wallahi a ce ranar ma haka ya kamata. Mai bare yanzu dama mun cimma matsaya akan za mu fita 20 ga watan gobe. Mun gane? Abin dai da muka yanke kenan. Yawwa. Sannan kuma sai ita jarumar da aka samu, Raliya ce, ai ina ganin Raliya kuma ta yi ko?
Gaskiya Raliya ta yi.
Ta yi sosai. Ta dace da gaskiya. Ta dace da wannan.
To shi kenan. Yana da kyau dai dan Allah mu ƙara wa abin ƙaimi sosai. Daga nan da inda mai shirye-shirye ya kamata tun kafin ranar inda wani uzuri naka ka kau da shi. Ranar da za mu fita aiki ka fito mu je gaba ɗaya. Da Allah kai ya zamana cewa muna kiran wannan a waya, muna kiran wannan a waya. Wannan aikin baya yiwuwa a haka.
Gaskiya ne.
Amma yadda muka zo muka sa lokacin taron nan, tun kafin time ɗin da muka sa muka halarci taro, ya kamata ma fa ranar taron, ranar fita wajen shooting ɗin nan, mu ba kanmu muhimmanci. Mu fito gaba ɗayan mu kamar yadda muka fito haka.
Amma ya kamata a ce
Aikin zai mana daɗi sosai, ina jin ka.
Ya kamata a ce darakta, tunda kai ne jigo a wannan gaba ki ɗaya, ya kamata a ce duk da lokacin da ka ga zai zo, kowa a tura mata text a ce fa lokaci ya kusa, ka san abin da yana zuciyarka, ko ba haka ba ne?
Ba matsala wannan, ba matsala. In dai mun yi a magana akan za mu fita ƙarfe 9:30, ni ƙarfe 9 ma ina gurin. Ina gurin kuma kowa zan tura mai da wannan text ɗin. Na riga na yi wannan alƙawari.
Ai da hanyoyi ma na chatting ko social media ban ba.
Shikenan, za ma mu haɗu kawai a group ai.
Wannan ma haka yake.
Kawai mu haɗu a group, ko ba gaskiya ba?
Ya kamata fa a dinga mata magana sosai.
A ba, Raliya fa yadda muka zauna da ita. Wannan kar ku damu wallahi. Za ta yi acting sosai, ni nake gaya muku.
Shikenan da.
Ba mu wato yanzu dai haka ya kamata. Kun gane ai. To shikenan, na gode sosai. Na gode.
Mun gode fa.
To ba matsala.
Masha Allah, babban darakta.
Ba Ba matsala.
Mun gode fa. Shikenan, ba Yawwa.
Shikenan, a huta lafiya. Allah ya tsare.
Tamam.
Na gode sosai.
Wani
Dama na zo na samu wata masaniya ne a wajen ka. Domin na ji an ce kana da alaƙa da kai da Alhaji Abba.
Eh, gaskiya ne. Alhaji Abba amini na ne. To gaskiya Alhaji Abba, ni yanzu rabona da Alhaji Abba ma ina ga akalla wajen wata 8 kenan. Dan akwai lokacin da na je gurinsa nake so a harkar mu ta cikin Kannywood ɗin nan ya zo ya sa wani hannun jari daga cikin dukiyar sama. A lokacin gaskiya yake nuna mun shi yana so ya ma bar gari ne. A tun daga lokacin nan ni har kawo yanzu ban sake samun Abba ba, ko ganinsa ban kuma yi ba.
Har yanzu?
Har yanzu lambar sa ma ba ta shiga, bare kuma in ce zan gan shi.
Yanzu ba abin da zan iya sani a wajen ka ko yaya yake na wajen Alhaji Abba?
Eh, gaskiya babu. Saboda ba ni da wata alaƙa yanzu da Alhaji Abba. Amma mafi masaniya da na yi yanzu a kai, akwai wani amininsa wanda ko me kake so na Abba, shi za ka iya samu ta ɓangarensa. Don shi ne anytime suna tare. Ana ce masa Baballe. Shi ne jigo ga Alhaji Abba.
Dan ni yanzu ina ganin shi wannan baballan shi ya kamata ka je ka samu. A gurinsa ne za ka samu cikakken bayani na Alhaji Abu.
Ok, shikenan, na gode.
Yawwa.
Allah saka da alheri. Na gode.
A huta lafiya.
Yawwa.
Na gode sosai.
Sai anjima.
Yawwa, na gode.
Mustapha, dama na kira ka ne don in ji a wannan hali ake ciki dangane da ita wannan magana da ake yanzu.
To gaskiya wannan maganar alhamdulillah kuma yana tafiya daidai. To amma har yanzu ba mu samu abin da za mu iya kama ya zama shine hujja ta neman wannan bawan Allah. Amma dai insha Allah irin binciken da muka ɗauko da tsarin da muka ɗauko wannan binciken, insha Allah za mu yi nasara a wannan binciken. Insha Allah.
To shikenan. Mustapha, ka san da yake dai aikin ku ne, ba koya ma aiki zan yi ba. Dole sai an zurfafa bincike, an ba da ƙoƙari sosai. Dan na ganin ta wannan hanyar in Allah ya so za mu iya samun nasara. Dole sai an dage ƙwarai da gaske.
Malam, kar ka damu, wannan aikin mu ne. Kuma muna sa ran insha Allah za mu cimma nasara a wannan al'amari.
Gaskiya ne. To ba laifi. Na gode. A ƙara ƙoƙari Mustapha.
Insha Allah. Insha Allah.
Wannan shi yasa na kira.
Shikenan.
Na gode.
A gaida mutanen gida.
Za a yi insha Allah. Na gode.
Sai an jima.
Allah ya taimaka.